Ni nake magana, Muhammadu Usman Dan Gungu, wanda suka assasa Izala. A saurara don Allah. Muhammadu Usman, a saurara don Allah, a saurara. Muhammadu Usman Dan Gungu, mu muka assasa Izala tun 1977, 78, 79, 80 har yanzu illa mashawo. Shekara na 9 ina ma Izala aikin banza. Saboda haka muna neman mai ilimi ne ya zo ya samu, a saurara, ya ce ma gwamnati, ya gama commissioner da police, muna ƙaran suwa ne, amma a zo a zauna, ba ƙaran a hana wa'azi ba. Nan Kano ba sai na zo ba, akwai Malam Idris Rijiyar Zaki, akwai zaki mai riko Malam Yunusa. Ba sai mun zo ba. Duk jihar da aka gayyace mu ba sai mun zo ba. A nan jihar akwai masana Alƙur'ani. Saboda haka lokaci yayi. Jiya masu Ƙur'anin ba su iya tara wannan. Jiya masu Ƙur'anin ba su tara wannan ba. Sun bi wata hanya wacce bata tsira ba. Yaya za ka zo kofan gidan mutum ka kafa wa'azi baka sanar da shi ba? Yaya za ka zo ƙauyen mutum, dagaci, ka zo ka kafa wa'azi baka sanar da shi ba? Yaya za ka zo gari kamar birni na Kano, wanda duk Najeriya, duk Afirka babu kamanta, ka zo ka kafa wa'azi ba a san da hukuma ba, ba a sanar da kowa ba? To aka jahili ne kai, mai neman fada ne kai, mai neman tashi hankali ne. Ka tsare titin ba izinin hukuma, ka ce kuma za ka yi wa'azi? A ba wa'azi za ka yi ba, kana so ka tada hankali ne. Amma ka sai da hukuma ba su hana.